Ni yadda na ɗauki sana'ar fim shine ba kawai sana'a ce da ake neman kuɗi ba. Sana'a ce da ake neman kare mutunci, sana'a ce da ake neman inganta tarbiyya, sana'a ce wacce ake ƙoƙarin raya al'umma, sana'a ce da ake ba na baya na ƙasa wato alƙibla na abin da ya kamata su yi. Ita harkar fim, duk yadda mutum zai mata kallon kamar harka ce ta neman kuɗi, to mutum ya sani cewa na farko dai, kafin ka zama ɗan fim, kai musulmi ne, kai kana da wata wato al'umma ko kuma waɗansu ɗabi'u da kake so ka kare, wanda kake so ka yi alfahari da su, kai tutiya da su a matsayinka na ɗan adam. In ka manta da abin da ya yi sanadinka, to za ka zama kuɗi kawai kake kallo, kuma duk abin da aka ce ka yi za ka yi.
Matasa, ina mafita? Matasa, ina mafita?
Ni dai na farko sunana Sani Mu'azu, kuma kowa ya sani cewa ni am a filmmaker, kuma ni shugaba ne a cikin masana'antar. Gajeren tarihi na shine ba shigo masana'antar ne ba, ita ce ta zo ta same ni, ta haɗu da ni. Kafin masana'antar fina-finai ta Kannywood ko ta Nollywood a faro ta, ni dama sana'ata kenan. Na yi aiki a gidajen talabijin daban-daban. At least na yi a gidajen talabijin kaman na Plateau da na Borno da NTA, National Television Production Center, kafin a kai ga lokacin ma da za a creating Kannywood da Nollywood. To kaga ba za ka ce ga ranar da na shigo ba, sai dai a ce yaushe masana'antar ta shigo ta same ni. Kuma aƙalla ba a ƙasar ba, yanzu ina da kusan shekara 40 kenan ina wannan sana'ar. Ita masana'antar duk ba ta wuce shekara 26 da bakwai ba. So kaga na riga ta zuwa.
Bayan harkar fim, a yanzu akwai wata sana'a da Sani Mu'azu yake yi?
Eh to, banda harkar fim akwai abubuwa da na ɗora wa kaina wanda suka zama kamar tamkar wato sana'a gare ni. Na farko dai ni community leader ne, ina shugabantar al'umma, ina da sarauta, so akwai rawani a kaina. Wannan ya zama kamar a full-time job a wajena. Na biyunsu, I'm a peace practitioner, wato wanda yake ƙoƙarin kawo kwanciyar hankali da lumana a cikin al'umma, wanda shi ma ya zama ɗaya daga cikin abubuwan da nake a rayuwata. Amma in ban da wannan, ba abin da nake yi sai dai wannan harka ta yin fina-finai, wanda kuma ba wai kawai ina yi ba, ina yi ina kuma koyar da yadda ake yi ɗin, insha Allah.
Daga lokacin da ka shigo wannan sana'a zuwa yanzu, akwai wani abu da ka taɓa ƙin yi saboda kana ganin zai kawo ruɗani ga al'umma ko kuma ba zai yi tasiri ba?
Su ne ma suka fi yawa. Wato ni yadda na ɗauki sana'ar fim shine ba kawai sana'a ce da ake neman kuɗi ba. Sana'a ce da ake neman kare mutunci, sana'a ce da ake neman inganta tarbiyya, sana'a ce wacce ake ƙoƙarin raya al'umma, sana'a ce da ake ba na baya na ƙasa wato alƙibla na abin da ya kamata su yi. Ita harkar fim, duk yadda mutum zai mata kallon kamar harka ce ta neman kuɗi, to mutum ya sani cewa na farko dai kafin ka zama ɗan fim, kai musulmi ne, kai kana da wata wato al'umma ko kuma waɗansu ɗabi'u da kake so ka kare, wanda kake so ka yi alfahari da su, kai tutiya da su a matsayinka na ɗan adam. In ka manta da abin da ya yi sanadinka, to za ka zama kuɗi kawai kake kallo, kuma duk abin da aka ce ka yi za ka yi. A cikin shekarun da na yi ina wannan sana'ar, so da yawa akwai abubuwa da yawa da za a ce gashi ka yi, kuma za a bani kuɗi wanda yake kuɗi na fitar hankali.
Amma idan na duba, dan ba abin da nake yi sai na karanta script ko sai na san labarin ciki da baya. In ya yi karo da addinina ko da al'adata, to babu shakka ko nawa za ka bayar zan bar shi. Kuma musamman in kana yin fina-finai na 'yan kudu, wanda an ma fi sani na akan fina-finan Nollywood dan fina-finan Kannywood. To in kana irin waɗannan fina-finan, in baka kai zuciyarka nesa ba, akwai wato labarai da yawa da suke karo da tarbiyyarka da addininka, kuma za a nuna maka in kai ko nawa ne za a baka. Kuɗin da nake samu a Nollywood ko kaɗan a Kannywood ba a biya na. Amma akwai fina-finan da za a ce za a bani fiye da abin da ake bani, amma in yayi karo da tarbiyyata ba na yi.
Hakan yana nufin Kannywood gazawarsu ne ba su iya biyan ka yadda ya kamata?
Eh, ba gazawar Kannywood ba ne, gazawar kasuwanci ne a Kannywood. A yau za a iya saka alal misali kuɗi kamar naira miliyan 500,000, wato rabin naira biliyan 1 kenan, a yi fim ɗaya a Nollywood kuma a kai shi kasuwa a ci riba saboda yanayin kasuwar. Amma a Kannywood a cire kuɗi kamar naira miliyan 100 a yi fim ɗaya, to in an yi, wace kasuwa za a kai? To kaji inda ake da nakasu kenan. A da, a shekarun baya, da Kannywood da Nollywood kasuwar mu iri ɗaya ne. Kaset ake sayarwa, yadda za a ɗauko, za a masdabin kaset ko a Idumota ko a Alaba a Lagos, haka muke a Ƙofar Mata ko a Bata. Kuma kasuwar duk kaset ake sayarwa ko CD ko DVD. Amma sai aka samu wani leap a gefen Nollywood, sun gina sinimu manya-manya wanda za ka iya yin fim irin na sinima ka kai in ka kashe, kamar yadda nake misali da a fina-finan Nollywood a halin yanzu, za ka iya saka naira miliyan 500 ko 700 ko biliyan 1 ma ka yi fim, tunda ana kaiwa kasuwa ana samun biliyan 2, ana samun fiye ma da haka. To in ko haka ne, me zai hana ka ka kashe wannan kuɗin? Amma mu ba mu da waɗannan sinimu. Sinimu ɗaya ko biyu da muke da su a Abuja da Kano and a few other places ba za su baka irin wannan kuɗin ba.
Ka taɓa riƙe muƙami na MOPPAN, wanda ma har ake ganin kai cewa ka daɗe a kan wannan muƙami na MOPPAN. Ka taɓa yin yunƙuri don ganin cewa ka kawo irin wannan sinima a arewacin Najeriya?
Lokacin da na riƙe MOPPAN, batun dawo da sinimu ma bai zo ba, saboda lokacin ba multiplexes daga mu a nan arewa har a kuɗin ma babu. Amma ko a wannan lokacin ana ta yunƙurin ya za a yi a dawo da wato kasuwa mai inganci. Kuma kowa ya san cewa in film making, box office a nan ne ake declaring ko abin ya yi hit ko ya flop, a nan ne ake declaring ko abin ya yi riba ko kuma an kasa samun abin nan. Box office shine abin da bamu da shi. Amma abubuwan da na yi a matsayina na shugaban MOPPAN suna da matuƙar yawa. Abin da zan yi alfahari da shi a koda yaushe shine lokacin da na zama shugaban MOPPAN, na yi kawo training program daban-daban daban. Kuma cikin training program ɗin da na yi, ni ba na training wanda zaka ce wai ƙaramin training ne. Abin da muka fara yi, mun haɗa kai da French Embassy, mun kawo French Embassy, French trainers daga Faransa sun zo Kano, mun shirya training daban-daban wanda international training ne. Certificate ɗin da muka bayar quality certificate ne da ko ina ka je za ka nuna dan ka yi training. Mun yi wannan da Americans, mun yi wannan da the British. Kuma duk waɗannan trainings da muka yi, mun yi a Kano shine ya fi yawa, mun yi a Jos, mun yi a Kaduna, mun yi a Abuja, mun ma yi waɗansu a Lagos. Duk waɗannan irin training ɗin da nake faɗa shine ya sa a yau in ka kalli irin abubuwan da ake a Kannywood, za ka san ba kawai da ka ake yi ba, akwai tsagwaron horo da aka samu kafin a kai ga iyawa.